Maimakon ka mutu ka bar aikin lada mai gudana, to sai ka mutu ka bar sharri yana gudana. Yanzu bari in ba ku wani ƙaramin misali na bala'in da mutane ke mutuwa suna baro wa kansu ba su sani ba. Kaga Facebook ɗin nan ko YouTube ko wannan shedanin application da hito TikTok, mace ce za ta yi rawa segonda 30 sai ta ɗora Facebook. Ko ki hito kina rausayawa a TikTok segonda 30, to shi kenan sai kika mutu kika bar shi. To in TikTok ya yi shekara biliyan 1 a duniya akwai shi, duk wanda ya kalla kuma zunubin na nan na gudu. Mutane ba su lura da wannan. Kawai kana kwance a gadonka, kawai sai ka halba wani bidiyo a YouTube ko a Facebook ko wata waƙa ka tura ta, to duk wanda ya kalle ta minal jinnati wan nasi, to wallahi sai rubuta ma zunubi. Kuma matuƙar tana nan kuma zunubin na ci gaba da gudu. To ka auna ma kanka, mai yiwuwa ba wanda ya san code ɗinka, ba wanda ya san code ɗin kwanta ɗinka na Facebook ko kuma na YouTube. To in dai ba su in ba kamfanin ya rufe shi ba, to ya yi shekara biliyan 1 zunubin na nan na gudu. Kuma in kana so ka tabbatar da cewa aikin da kake ba a nan gaban tashi ana ga rubutawa. Ni kullum nakan ɗauki misali da wannan Telegram ɗin nan ne, Telegram. Yanzu in ka shiga Telegram ko bayan shekara ka sake dawowa, duk abin da aka yi a baya da wanda aka yi babu kanan, to duk za ga an maido shi. To ɗan adam ne wannan, to sai ka tsammanin kai aikin da Allah zai manta, ba sai an karanta ma aya ko hadisi. Yanzu wa'azin an kai matakin da waɗansu ana musu irin wannan wa'azin suke fahimta. To in baka mutu ka bar alheri ba, to kada ka mutu ka bar sharri. Wani lokaci abin bakin cikin kin yi wannan badalar ko ka yi wannan shedancin ka bari a waɗannan kafofin sadarwa, bayan mutuwar ga ƴan uwanka da danginka suna gani da suna ɓaci. Yanzu dan Allah waƙe watar a ce ƙaunar shi ce ko yar shi ko ƴar uwar shi ce ta zo a TikTok tana rawa, bayan da su ta ga bidiyon kana gani, ba za ka ji daɗi ba. Da haka wallahi mu ruwa makan bashi. Irin lalacin tarbiyyar da ake samu kan waɗannan kafofin sadarwa, za ka yi mamaki a ce 'ya'yan musulmai ne suka irin wannan lalace.